An kafa kwamitocin bincikar gwamnatin Ganduje kan tuhumar almubazzaranci. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamitocin bincike biyu domin duba batun wadaƙa da kuɗin al'umma da rikicin siyasa da ɓatan mutane tsakanin shekarar 2015 da shekarar 2023 a tsukin zamanin mulkin mutumin da ya gada, Abdullahi Ganduje. Yayin ƙaddamar da kwamitocin ranar Alhamis, Gwamna Yusuf ya buƙaci mambobi da su yi aiki domin hukunta wanda yake da hannu. Gwamnan ya ce gudanar da bincike kan almubazzaranci da kuɗaɗen al'umma wani ɓangare ne na alƙawarin da ya ɗauka a lokacin da ya sha rantsuwar kama aiki na bankaɗowa tare da gurfanar da mutanen da ke da hannu a rikice-rikicen siyasa da suka faru a jihar. Ya bayyana yadda tashin hankali sakamakon rikicin siyasa ke janyo koma baya ga dimokuraɗiyya a faɗin duniya da kuma janyo asarar rayuka da rashin yarda a ɓangaren mutane da kuma waɗanda ke jagoranci. Gwamnan ya ce bai kamata a ƙyale munanan rikice-rikicen siyasar da aka gani musamman a shekarar 2023 su wuce ba don an hana afkuwar hakan a gaba. Kwamitin farko, ƙarƙashin Zuwaira Yusuf, zai duba rikicin siyasa da mutanen da suka ɓata daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Muna fatan a zaƙulo mutanen da ke da hannu tare da bayyana waɗanda suka tallafa domin su fuskanci hukunci, a kuma gano dalilai da tashin hankalin da aka yi a shekarar 2015 da shekarar 2019 da shekarar 2013, inji gwamnan. Kwamiti na biyu, bisa jagorancin Mai Shari'a Faruk Lawal, ya sami umarnin Gwamna Yusuf da ya duba ƙararrakin da suka shafi almubazzaranci da dukiyar al'umma da kadarorin gwamnati. Gwamnan ya buƙaci Mai Shari'a Lawal da mambobin kwamitin da kada su yi ƙasa a gwiwa wajen gano almubazzarancin da aka yi, musamman a ƙarƙashin gwamnatin da ta gabata. A zaɓen da ya gabata ne aka kama ɗan majalisar wakilai Alhassan Doguwa saboda zargin hannu a kisan da aka yi wa wasu da kuma tayar da rikici. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment.